Bismillahir Rahmanir Rahim. Haɗin kai. Babi na 27. A hanya take bashi labarin yadda ta sha aikin gyara. Ta ce ba ƙaramar wahala na sha ba. Kai wai komai sai ka yi kace-kace da shi kamar ɗan yaro. Dariya ya yi. Ai yau har kyauta sai ka yi mini saboda ni nan da kake gani na jaruma ce wajen aiki. Ba a ja da ni tun kafin na gani ma ga kyautar ki. Gashi, ya zaro 5,000 Dr. Hu ya bata kyautar. Kai ta girgiza tare da cewa gwara ka bani wayarka na yi game. Me zan ci da wannan kuɗi masu yawa haka? Ki je makaranta ki kashe, ya furta. Ta zaro ido ta ce haka kawai a yi kidnapping ɗina a banza ko 'yan fashi su tare ni? Dariya ya dinga yi suna tafiya. Ci gaba da bashi labari ta ce wani ya taɓa bani 1,000 in faɗa ma a garinmu na sai takalmi mai shegen tsadar gaske. Ragowar canjin na siyi ƙatuwar kaza ina kiwonta tana nan a gidanmu. Yanzu yaranta da ta haifa guda shida. A cikin 1,000 duk aka siyi takalmi mai tsadar gaske har da kazar kiwo? Ta ba shi amsa sosai ma. Ai ni na iya mai da biyar ta koma 10, tattali gare ni. Ashana ma a gidanmu idan aka siyo sai na siyo reza na dinga raba ta biyu. Duk sirantar ashana sai na maida ta siri-siri da reza sabuwa, kuma na kunna wa ummanmu wuta da ita. Dariya Dr. Hu kawai yake sha. Tare suka je har bedroom ɗin Dr. Hu ya ga ɗaki tsaf-tsaf ya ji daɗi kuwa. Ya ce za a je da ke ta wajena, ga waya ki je ki yi ta game kafin na shirya na fito. Da murna ta karɓa ta ce to, kamo min tashar game. Dariya yake game ɗin ma tasha ce kamar TV. Bayan ya kamo mata game ta fice tana yin game ɗinta. Ko Islamiyya yau a kan game ta ce ba za ta je ba, wasanta za ta yi. Karimatu ta ce ke dai ko sha-sha-sha. Islamiyyar ma ba za ki je ba a kan game. Saddiƙa ta kalli Shehu Niga ta ce gane min hanya ɗan uwa, Allah ya kawo mana ci gaba mun daina wasan ƙasa. Nasara ya yo mana kayan wasa na 'yan gayu, a ce ba za mu yi ba. Shehu mai maganar mata ya ce wallahi fa 'yar nan more waya banza ta faɗi. Ke wai wayar ki ce ki ji Karimatu ɗin nan. Shiru Karimatu ta yi musu 'yan uwanta sai Allah, musamman Shehu Niga bata isa da shi ba. Saddiƙa duk kayan da aka fitar za a yi kyautar su irin tsofaffin na mata da na maza duk sai ta karɓe wai za ta kai wa 'yan uwanta na ƙauye da ƙawayenta. Ta tara Ghana must go sun kai biyu na kayan sawa. Har na kaka Hajji tsohuwa karɓewa take yi ta ɓoye abinta. Matan gidan manya idan ba ku manta ba akwai wanda ke aure a Abuja su biyu. Murja da Hanna na Karimatu. Ɗaya a nan Lagos Hanifa ta Asiya saboda matsalolin gidansu ko zuwa ba sa yi ganin gida. Sai su daɗe ba su zo ba, tare da yaransu. Wannan lokacin dai sun yi mutum iya masu auren za su zo ganin gida, su ɗan yi kwana 4 su koma gidajen mazajensu. Su sun yi aure da hankalinsu suna zumunci a tsakaninsu. Ba irin 'yan gidan ba tunda suka yi aure suka yi hankali kansu a haɗe yake. Sai da suka tambayi yaushe Ais zai dawo daga Kenya aka faɗa musu nan da sati 2 zai dawo. Suka ce to ranar su ma za su zo ganin gida saboda a yi zumunci. Kwananmu 3 tare da Ais mun yi mugun sabo da juna. Ƙauna da so ya sake ƙulluwa a tsakaninmu. Wani soyayya muke yi ta gaske, kowa ya gani sai mun burge shi. Abin da nake so yake mun, ni ma haka. Na zage ina kula da shi bilhaƙƙi da gaskiya. Mun manta da wata matsalar gidan su Ais ma. Bai ƙara nema na ba in ban da romance har na kwashe kwana 4. Ban yi zaton zai iya ɗaga min ƙafa ba. Amma sai ga shi ya bani mamaki. Amma fa da ƙyar ya jure, kullum sai mun yi dambe yake haƙura. Yau tun da muka tashi yake fushi da ni akan na ƙi bashi abin da yake so, ina tsoronsa. Ba na jin daɗin fushin da yake yi. Yana zaune a falo yana kallon news tare da latsa laptop ɗinsa. Lemun da na haɗa mai sanyi na kawo masa na ajiye a gefensa. Na zauna kafaɗata tana gugan tasa. Da kafaɗata na bugi tasa kaɗan ya kalle ni na kashe masa ido ɗaya. Kai ya ɗauke ya ci gaba da danna system. Da cinyarsa ne matashi da ita na kwantar da kaina. Har yau bai kula ni ba. Hannunsa na kamo tare da sa yatsansa na tsakiya a bakina ina tsotsa a hankali. Shiɗewa ya yi tare da lumshe ido. Ba shiri ya kwantar da kansa a jikin kujera, shi kaɗai ya san me ya ji a jikinsa. Idonsa ya zama so sexy, ya yi jajawur kaɗan. A jikinsa na zauna tare da ɗauke laptop ɗin na ajiye ta gefe. Wuyansa na rungumo ina goge lips ɗina. Tun daga ƙirjinsa zuwa wuyansa na gangara kunnensa. Na masa raɗa ina lasar kunnensa tare da sa harshe na kaɗan a ciki. Gigicewa ya rungume ni a jikinsa gaba ɗaya. A hankali na ce me kake so? You, ya furta min yana kissing ɗin wuyana.
A natse muke gudanar da abubuwanmu. Ya raba ni da kayan jikina. Boobs ɗina masu tafiya da imaninsa yake wasa da su yana sarrafa su yanda yake so. Ban hana shi ba, taya shi na yi. Ya ji daɗi na gaske, ya samu natsuwar da rabon da ya samu irinta tun ranar da ya yi second day sai yau na third. Ni kaina yau na fara jin daɗi. Ban ji zafin ba sai kaɗan. Ba ƙaramin jajircewa na yi ba wajen sa shi farin ciki.
Na jiyar da shi daɗin zumata, yayin da ya ƙara mutuwa a kaina ya susuce, na ƙara tafiya da rayuwarsa. Ko tsinke ba na komai na abinci, kamar yadda ya ce haka kawowa ake yi daga eatery, abin da muke so ake kawowa. Kafin ka ce mun yi wani irin kyau, ƙiba da fari. Shape ɗina ya ƙara wani ƙaruwa na buɗe. Kana kallo na ka san hutu ya fara samun wurin zama a jikina, bare kuma ogan nawa, dama da shi a cikin hutu yake, ga uwa uba naira. Yau ya ce sai mu je swimming pool na gidan mu yi wanka, dama ana ɗan zafi-zafi. Na ce ba ni da kayan wanka ɗan baturena. Yanzu ɗan baturena nake ce masa, ya ce sunan yana masa daɗi, shi kuma ya ce min Balarabiyata. Cikin kayan lefena na ga ya buɗe wani akwati, gaba ɗaya kayan wanka ne ciki masu azabar kyau na 'yan gayu. Wani bra da pant pink sun haɗu ƙarshe. Wurin swimming ɗin daban yake, babu wanda zai ganka in dai ba kai ka buɗe wa mutum ba. Ya sha gyara wurin ya haɗu, ga ruwan ya sa an maida shi sea blue, yana ƙamshi. Muna shiga cikin harabar wajen na canza kaya, shi kuwa da short wando sai towel ya ajiye a gefe. Ni ma ina son shiga ruwa, musamman muna ƙauye sosai muke shiga rafi. Ban ji wani tsoro ba na shiga. Shi ma ya shigo sai faman bi na yake da mayen kallo, wanda ni kaɗai na san ma'anarsa. Jikina ya ƙaraso tare da watsa min ruwa a fuskata. Ramawa na yi muna dariya na shige jikinsa tare da rungumo shi ta baya. Na janyo shi da ƙarfi muka kunna nutso a ruwan, nan muka taso sama. Kafin ya shaƙi numfashi na ci gaba da tsalle ina watsa masa ruwa a fuska. Na hana shi sakewa saboda na fi shi iya ruwan ma. Zuwa ya yi ya kamo ni ya danna ni a ciki, da ƙyar ya ɗago ni ina tari da dariya. Bayansa na ɗane ina abin da na ga dama, a haka muke ta nishaɗinmu abin daɗi. Yau ne sati 2 ta cika, yau kuma zai koma gida. Damuwa ta taru ta yi min yawa. Ni kaɗai a wannan gidan sai 'yan aiki, ga shi na yi mugun sabo da shi. Ta ya zan yi rayuwa ni kaɗai ba shi? Sai dai ya zo jefi-jefi, ga ofis zai koma, sannan babu kwana saboda Mom za ta sa masa ido, ta sa CID a gano mata a ina yake kwana. Dole sai dai ya zo na ɗan lokaci da yamma ya tafi, domin safe zuwa rana yana ofis, saboda Daddy ba ya barinsa ya huta da aiki. Abin duniya ya taru ya min yawa, na rasa me zan yi, duk kuwa da cewar ina zuwa school ni ma ba na gida kullum, amma ai ina buƙatar mijina a kusa da ni. Bedroom na kwanta na shiga rasgar kuka, ganin da gaske an jima yamma lis zai tafi gida, yau ba za mu kwana tare ba. Babu jikin da nake maƙalewa na yi barci a lallausar skin ɗinsa mai ƙamshin daɗi. Yini na yi ina kuka lokacin ya fita yana ƙara shirya min yadda zan ji daɗin zama a gidan. Shi kanshi ya fi ni damuwa, ga sona da tunanina, wanda ya hana shi sakewa. Ya zai yi da irin yadda ba ya so ya ga mun rabu daidai da second? Yanzu zai yini bai gan ni ba, bai ci girkina ba, ga yadda nake kashe shi da soyayya, ga iya kwanciyar aure ga biyayya, ta ya zai iya a ce ba zai kwana a jikina ba mai santsi da laushi? Ga kyawuna mai tafiya da imaninsa, haɗi da diri iya diri, ya ma za a ce wai ba zai dinga rayuwa da matarsa ba abar ƙaunarsa? Ga shi dangi da iyaye ba su san da ita ba, ga matsalar mom ɗinsa, ga ruɗin da yake ciki, koyaushe mom za ta iya kashe musu uba, ga gidansu babu tarbiyya ba zumunci, kamar ba 'yan uwa ba. Yaushe ne gidansu zai gyaru? Abin da ma ya fi ba shi haushi abin da Daddy ke wa Asiya, da irin zunubin da yake kwasa idan har Mom ce ta yi masa tsafi, to duk abin da ya aikata na zunubi ta sanadiyyar tsafinta kanta zai koma. Yana son uwarsa, sam ba ya so ta mutu a haka, domin zai wahala idan ta mutu a haka to wuta za ta wuce, bai son hakan ta kasance da ita. Fata da addu'a yake mata Allah ya shirya ta. Murja, Hanna tare da Hanifa sun zo tuni da yaransu, kowacce yaranta biyu, Murja ce kawai mai yara biyu. Jira kawai suke su ga Ais ya dawo daga Kenya, an daɗe ba a haɗu ba, saboda dangin ba sa wani ziyartar su sai Ais kawai yake ɗan zuwa wata rana, yaransa ma Ais suka fi sani. Shigowar Aliyu gida kenan da ledojin shopping iri-iri a hannunsa, yana ta ƙwala min kira tun daga falo, shiru bai ji ni ba, Kasancewar ya saba kullum zai gan ni a falo. Cikin kwalliya ta gaske zan tarbe shi tare da hugging nasa ina ba shi zazzafan kiss. Direct bedroom ɗinsa ya wuce. Ya hango ni saman gadonsa ina ta kuka. Tun jiya muke daru da shi kan ni ban yarda ba dole ya zauna tare da ni. Ya rasa ta ya zai lallashe ni. Kawai kwanciya ya yi saman bed ɗin tare da manne min a jikina, ya fara shishshekar kuka shi ma da wasa sautin nasa ya zarta nawa. Idan na ƙara volume sai ya ƙara shi ma, idan na canza salo shi ma ya canza. Ban san sanda dariya ta ƙwace min ba ina goge hawayena. Jikinsa ya janyo ni shi ma yana dariyar farin ciki, ganin ya bani dariya. Harshensa ya sa yana lashe min hawayena, yana shafa jikina. Ni kaina rigarsa na cire masa, muna murzar juna, da zafi-zafi. Kafin ka ce me wasan ya canza salo. Sai da muka shayar da junanmu madarar daɗi sannan muka yi wanka muka kashe cikin kaya na alfarma. Kyan da na yi ba a magana. Cikin gawun haɗaɗɗiya da kaɗan ta haura mazaunaina. Cinyoyina lukuta-lukuta suna sheƙi da walwali. Cikin wasu arnayen ƙananan kaya ya shirya, wanda idan ka kalle shi sai ka sake. Kishinsa na ji zai fita 'yan matan gidansu dangi su kalle min shi ko matan gari. Tagumi ne a gefen gado ina zaune. Kusa da ni ya zauna tare da cire min hannayen da na yi tagumi da su. Ya ce, "Mene haka kuma darling?" Hawaye ne ya kwararo min wanda shi ma ji yake yi kamar ya yi kuka, saboda abin da yake ji a ransa kamar za mu rabu gaba ɗaya. A hankali ya ce, "Wai ya kike so na yi da raina ne? Kin san fa matsalata, kin san komai. Maimakon ki kwantar min da hankalinki, sai ki ƙara ɗaga min shi. So kike na zauna mom ta gano? Shi kenan na shiga uku. Kin san ta wallahi za ta iya tsine. Ina so na rabu da mahaifiyata lafiya, sannan Daddy shi ma haka, ke dai kin san komai. Ni ma ba so nake na rabu da ke ba. Kullum fa zan zo na gan ki, sannan maybe ma kullum ki gan ni a school ɗinku. Ki yi haƙuri mu yi manage kafin komai ya zama normal. Da a ce ba na son ki ba zan shirya hakan har ki tare ba. Ina matuƙar ƙaunar ki, ina son ki baby na." Ya furta yana shafa gefen fuskata. "Kin ga na siyo miki sabuwar waya mai tsada iPhone, ga laptop ma sabuwa. Kalla ki ga, duk kaya ne nan iri-iri na siyo miki. Kuma za mu yi ta waya ba adadi. Ga video call duk kullum za muna yi kafin na zo da yamma. Ba abin da zai raba mu. Ga 'yan aiki nan mata biyu maza biyu, sai ki kira ɗaya nan part ɗin ta dinga taya ki zama da kwana kuna hira, yanda ba za ki ji tsoro ba, okay?" Kai na ɗaga masa alamar eh. "Zan yi missing naki. Abinci na kar ki manta da yamma ƙarfe 5 zan na zuwa ina cin mai daɗi wajen ki. Kar ki manta ko mene ne kafin ki aikata ki faɗa min a waya. Kar ki bari a san muna da alaƙa. Idan asirina ya tonu mom wallahi tsine min za ta yi, yanzu ma gab take da tsine min. Ki dinga taya ni addu'a kullum kina yi mana. Ki dage da addini, na san ki da addini ba matsala. Karatun boko ma ki dage. Sannan yau ɗin nan da ke zan tafi, zan sauke ki kusa da gidanmu. Bayan na shiga sai ke ma ki je gida wurin Nani ki ce gaishe ta kika zo. Idan kin je ki ce daga ƙauye kika zo wajen Atine kika biyo ku gaisa. Please ki ƙara kwantarwa da Nani hankali. Ki je wajen mom ki ce kin kawo mata mijinki, zan haɗa ki da wani wanda za ki kai mata a shi ne mijin naki. Lokacin hankalinta zai kwanta ba za ta dinga bincike na ba. Yanzu ma na san ni take jira na koma ta ci ubana. Kwanciyar hankalina kawai ku je da wani a matsayin shi ne mijin naki. Idan kin fito ki hau taxi ki tafi gida, shi ma mijin aro ya yi nasa waje. Acting za ki yi sosai yanda za mu sa ta a ruɗu. Please kar a samu matsala." To ai ya kamata duk 'yan gidanku na nuna musu shi a matsayin shi ne mijina, na kawo shi su gaisa ba mom kaɗai ba, yanda za su rage sa ido. Sannan ba zan ce daga ƙauye nake ba. An gama biki a ƙauye, a Lagos muke zaune da shi, ɗan cirani ne na aure shi. Dariya ya yi tare da cewa, "Good idea, tashi ki shirya mu tafi." Cikin atamfa da ƙaton hijab na shirya irin shigar matar mai ƙaramin ƙarfi. Na fito muna dariya. Nan ya buga wa wanda zan maida a matsayin mijin nawa waya ya kira ya ce, "Sa'ad, ɗauki taxi kawai mu haɗu a kusa da gidanmu. Ka yi shiga kalar mai rufin asiri, kai ba talaka ba kuma ba mai kuɗi ba." Kashe kayan wuta muka yi muka fita, da kansa yake yin driving, ina gaban mota hannunsa cikin nawa. Sai da ya tsaya ya siya min tsarabar da zan ba wa Nani, Asiya da Mom. Mun kusa da gidansu ya tsaya ya ce na fita. Sai ga Sa'ad da taxi, kyakkyawan guy ne shi ma ga iya wanka. Na shiga bayan mota da tsarabata a leda ƙatuwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Ƙwarai kuwa, kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.